عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Yawa musulmi a duk inda wannan sauti ke kaiwa, ina muku sallama ta addinin musulunci. Majalisinmu ne na sati-sati a dukkan ranakun Alhamis daga wannan masallaci na Muslim Foundation da ke nan kan titin Anka a shiyar GRA Gusau ta jihar Zamfara, Najeriya. Majalisin da kamar sauran majalisai da muke gabatarwa yake karantar da ingantatta aƙidan nan da manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka kasance a kai, da tantance ta daga mayagun ɗabi'u daban da ita, ko da an kira su da suna guda da nata, da karantar da kyawawan ɗabi'u da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar kuma ya kasance a kai, da tantance su daga mayagun ɗabi'u, da karantar da ibada don gane suna daga bid'a, da karantar da mu'amala don gane halas daga haram, da yin bushara da kyakkyawan sakamako a nan duniya da gobe kiyama nabin Allah don abi Allah, da jan kunne game da mummunan sakamako a nan duniya da gobe kiyama na sabawa Allah don a nisanci sabawa Allah. Majalisin da yake akan turbar makarantar farko ta tambaya da ba da ansa, sannan manhajin makarantu da suka biyo daga baya a farko-farko bayan tadwini na haɗe kana alƙalumman matsalolin fanni domin sanin makama game da wannan fanni. Za mu fara da abin da shafi haɗe kanun alƙalumman matsalolin fanni, kamar yadda muka fara game da lamarin rabon gado daga baya-bayan nan. Mu ɗora daga inda muka tsaya game da mabambantan aƙidu bisa ga tsarin majalisin na karantar da ingantattun aƙida da fayyace ta daga wasu aƙidu daban da ita, wanda wannan shi ya samu kawo nazari game da mabambantan aƙidu, wanda a cikin wannan bayan kashe Uthman ibn Affan da bayyanar saɓani guda biyar, sai aka samu wasu mutane guda uku sun bayyanar da wani sabon manhaji daban daga manhajin da sahabbai suka kasance a kai. Waɗannan mutane guda uku su ne Ma'badul Juhani da Ghailan ibn Abi Ghailan ad-Dimashqi da Al-Ja'd ibn Dirham. Suka zo da mas'aloli guda uku. Na ɗai, mas'ala game da ƙaddara. Na biyu, mas'ala game da al-istita'a. Na uku, game da Alƙur'ani mai girma, sifa ce ga Allah ko halitta ne. Kuma bakwai daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da waɗannan mas'aloli suka bayyana a lokacinsu sun yi wasiya da ababe guda uku game da waɗannan mutane da duk waɗanda ke bisa makaranta guda da su. Waɗannan sahabbai su ne Abdullahi dan Umar da Abdullah ibn Abbas da Abdullah ibn Abi Aufa da.
Da Jabir ibn Abdullah da Anas ibn Malik da Abu Huraira da Uqbah ibn Amir al-Juhani. Ababe guda uku da suka yi wasiya da su ga almajiransu da duk wani da ke bisa aƙida irin tasu, su waɗannan sahabbai, game da waɗannan mutane guda uku da kuma duk wasu masu aƙida irin tasu, su ne: na ɗai, ga a musu sallama; na biyu, kada a je gaida su in ba su da lafiya; na uku, kada a je jana'izarsu. Babu ɗaya daga cikin uku ɗin da suka cancanta, domin sun zo da wato matashiya ta girgije aƙidar musulunci daga zukatan musulmi. To daga nan fa sauran mayagun aƙidu suka kama bayyana, musamman lokacin daular Banul Abbas, saboda rauni da kuma sakaci, saboda rauni da kuma susucewa, kamar irin abin da muka yanzu na susucewa tsakaninmu da 'yan bid'a. To saboda wannan sai kasance duk wani zindiki ya ga dama na ya bayyana da abin da ya jima yana ɓoyewa, don ba wata barazana da ya gani ko da ya bayyana da zindiƙanci ne. Wanda waɗannan ababe guda biyu, susucewa game da lamarin addini ga shugabanni da rauni a cikin shugabanci, muna iya cewa ya taɓuka matuƙa a wajen bala'in da muke ciki a yau na mayagun aƙidu, sanadiyar bayyanar mayagun hanyoyin tunani daban daga manhajin sahabbai. To wannan a jumlace game da abin da shafi matashiya na fitina mafi girma bayan kashe Uthman Affan, wanda a wajenmu kashe shi duk da fitina ne, sai dai fitina ce irin wadda wato tana kasancewa tsakanin musulmai wasu wasu, wani kashe wani bisa ga zalunci, idan ba don yana mai halasta kashe shi ba, sai ya kasance wata magana ce ta daban, saɓanin irin waɗannan mayagun aƙidu da ba a haɗuwa tsakanin musulunci da su. Waɗannan mutane suka zo da makarantar bauta hankali, makaranta ta koma makarkata. Waɗannan mutane su wannan ɓare ko kuma wasu ababe can daban kamar da muka saba. Na tabuna gaba da muke koda ma shine gabatar da wani jawabi akan wasu daga cikin muhimman batutuwa a ko satin da muke ciki ko watan da muke ciki, musamman ababen da ke koma zuwa ga addinin mutane, duniyar su da lahirarsu. Wanda bayan abin da muka gabatar a wani zama na tsokaci akan barkwanci da Alkur'ani mai girma, da aka ce mai wannan barkwanci ya jaye barkwanci ne, wanda wannan bai isa, domin ba wannan barkwanci ne kawai ya yi ba. Akwai abu guda da har yanzu ya waje bai hito ya jaye shi, shine Cewa Allah subhanahu ta'ala ya ambaci garin Anka cikin Ƙur'ani, kuma yasa Allah ne ta jawo mai ayoyi inda ake ambaton
Bluetooth mode.
Anka da harafin al'ain irin ya gaya mutane Allah bai ambaci garin Anka cikin Ƙur'ani ba, kuma ya gaya mutane waɗannan haruffa da abun da wakilin suna jingine garai domin isar da ma'ana, kamar cewa Allah ta'ala fakashafna anka ghita'ak, sai muka yayi shamakinka daga gare ka, abunda ka hana ka ganin duniyar gaibi sai muka jaye shi. Fa basaruka al-yawma hadid, saboda ka ganin ka a yau kwase ki, abubuwan da ake baka labari game da su na gaibi to yanzu ga sunan kana gani, kana ganin mala'iku, kana ganin wuta, kana ganin aljanna, kana ganin siradi, kana komi ganin kana gani. Yau babu zancen imani, magana ce ta gani a ƙasa a yau. Ya kamata ya gaya ma mutane wannan. Akwai abubuwa da yawa da ya a baya da ya waje bai koma gare su, ya jaye barkwanci ne game da su, ya tuba ga Allah game da wannan. Ba matsalar canza ma'anar ayar Ƙur'ani zuwa halasci ga mining kawai wannan mutum ya fara ba. Akwai ababe da yawa da waɗanda ke saurare ne sun san da su, lalle wajibi ne ya koma zuwa gare su, ya yi masu irin abun da ya yi game da magana ce game da mining. Sannan mun ji magana da ni game da cewar Malam Pantami an ban musulmi baya saboda kawai ba su ne gaba a cikin lamarin ƙere-ƙere da fasaha ba. Cewa wannan ba ma'aunin musulunci ne na an ban musulmi baya ba, kamar da bayanai suka gabata. To bayan wannan, abin da ke so mu diba a wannan zama shine abin da na fara na bayani a jiya. Menene ma'anar ko mi an manufar Allah game da kimiyya da fasaha? Ya kamata musulmi ya kalli wannan lamari da ke ta bunƙasa na kimiyya da fasaha, yayin da 'yan boko aƙida masu ijiya guda ta kallon duniya kawai, ba abin da suka gani ciki in bancin abu ne ya zo kawai don sauƙaƙa rayuwar duniya, yayin da shi kuma Alƙur'ani mai girma da sunna suke nuni zuwa ga hanyar yankan hujja daga Allah akan bayi game da gaskiya Alƙur'ani mai girma. Duk wani abu na ƙere-ƙere da fasaha, ko mun sani ko ba mu sani ba, ko mun lura ko ba mu lura ba, manufa ta yi yankan hujja daga Allah akan bayi game da gaskiya Alƙur'ani mai girma da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bisa ga cewa Allah ta'ala sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Allah ce zamu ci gaba da gwada musu ayoyinmu fil afaqi, a cikin sararin samaniya da duk wani wuri inda ba cikin jikinsu ba, wa fi anfusihim, da kuma cikin kawunansu. Saboda ka al'ayatul ufqiyya, duk ayoyin da Allah zai gwada ma ba cikin jikinka ba, da kuma a cikin kawunansu, ana ce wannan al'ayatun nafsiyya.
Al'ayatul ufqiyya duk ayar da Allah zai gwada ma wajen kanka. Al'ayatul nafsiyya duk ayar da Allah zai gwada ma a cikin kanka. Allah ce za mu, kaga ba muna gwada musu ba, za mu yi, domin wannan ya kasance ga kowace al'umma tabbaci ne ga abin da aka faɗa mana gabaninta, kuma alƙawali ne ga waɗanda za su biyo bayanta. Al'ummomin da suka zo gabaninmu, idan suka karanta wannan aya daga cikin al'umma, gaya musu ne an kai Allah ya yi alƙawalin zai gwada muna ayoyi a cikin kawunanmu da wajen kawunanmu, kamar da su ma a wannan lokacin suke karatu wannan aya, alƙawalin ya tabbata kamar da an ka gaye shi ga na gabaninsu. Kullum ka karanta ayat, to kai kana cikin cika alƙawalinta daidai da aka gaya mana gabaninka, kuma sannan kana karanta wani alƙawali ne na Allah game da za su zo bayanka. Cewa sanurihim, za mu gwada musu, kaga ba yanzu ba, don harafin asin irin wani yana cikin haruffan alƙawali. In ka ce sa'af'al, wannan na zama alƙawali ne. Na'am, da harafin asin da harafin sauf, bayan zaman su haruffan da ke nassanta cewa aiki sai nan gaba, kuma sannan daga cikin ma'anarsu akwai alƙawali. Kamar cewa Annabi Ibrahim, qala sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, sai ce sa'astaghfiru laka rabbi, zan neman maka gafara Ubangiji na. Harafin asin ya zo da shi nan tare da alfin mudari', wanda wannan Allah ya bayyana shi da cewa alƙawali. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا أن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Wani alƙawali ne da ya ce sa'astaghfiru laka rabbi, saboda haka duk lokacin da kace sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, alƙawali ne kaka karantawa na Allah cewa na nan gaba, al'ummomi nan gaba Allah zai gwada musu abun da ku bai gwada muku ba. Sannan a lokacin da kake karanta wannan aya kuma akwai wani abu da Allah ke gwada muku da bai gwada mana gabaninku ba, waɗanda sun karanta wannan aya lokacin suke karanta ta suna karanta alƙawali game da abin da za a bayyana muna. Su ma a lokacin suke wannan karatun akwai ayoyin da an ka gwada musu cikawa ga alƙawali da na gabanin sun karanta a cikin wannan aya. Shi na sa wannan lamari na gwaji na Allah zai ta gwada muna, wato abin da a gaya ta yi hatta ya tabayyana lahum, har sai ya fito ƙararraba ishkali gare su, annahu alhaqqu, cewa shi Qur'ani ko hu shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dahir ne ba buyagi ba. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, shin bai isa ga Allah ko cewa an kai sifa guda a gare ita ce shi akan komi halarce yake da ilimi ne da ji ne da gani ne, ko waɗannan sifofin kawai a gare, shin bai isa ya zama shi ne Ubangiji ba? Wannan aya asasi ce ta yadda za mu kalli kimiyya da fasaha a kowane zamani, da kuma gaya daga wannan nuna da Allah zai muna. Kun ga gaya da Allah ambata har sai ya fito ƙarara, sai ya fito ƙarara ta yadda duk wanda bai yadda ba to mukabara ce, saboda idan abu ya kasance ya fito ta hanyar bayani ana nan babu iskali tare da shi, saboda albayan huwa al-ikhraj lish-shay'i min hayz al-ishkal ila hayz tajalli, shine fitowa da abu daga inda yake cikin surkuki zuwa inda yake karara, ba dole ɓoye yake ba, amma yana kasancewa ba.